من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على من لا نبي بعد سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna samun tambayoyi daga ɓangarori daban-daban, ƙasashe da dama, dangane da bidiyoyin da muka yi a baya na maita da kuma hassada. Kwana biyu ba mu samu mun iya yi ma mutane mun maida musu da amsa ba saboda ayyuka haka da muka sa gaba, wanda shi ma muna fata idan muka kammala shi jama'a za su amfana da shi. Don haka muna ba da haƙuri ga waɗanda suka mana magana ko suka mana tambaya ba su samu amsan tambayansu ba. Kamar yadda muka sani, babu wani abin da zai samu bawa ko ya samu wani abin ƙaddaransa ko wani abin da yake da alaƙa da shi, babu abin da zai same shi sai da izinin Allah. Babu wani abin da zai iya cutarwa sai da izinin Allah. Haka ma babu abin da zai iya amfanarwa sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wajibi ne ga kowane musulmi ya san wannan ya kuma yarda da wannan, kuma hakan cewa komai ya same shi daga Allah ne yana da matuƙar muhimmanci ya yi tasiri a cikin zuciyar duk wani mai imani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Baqara lokacin da yake maganan abin da shaidanu suke bi na ganin bayan mulkin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, sai Allah ta'ala ya ce yu'allimuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, suna sanar da yadda za a raba mutum da matansa. Sai mai Allah ya ce wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba su iya cutar da kowa sai da izinin Allah. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'min. Babu abin da zai cuci mumini, ba abin da zai cuci mai imani sai abin da Allah ya rubuta masa, sai abin da Allah ya so ya kaddara zai jarabce shi da shi. Wannan zai taimaka mana wajen magance da yawa daga cikin matsalolinmu. Amma ba yana nihin wani abu baya tasiri ba ne. Kamar misali da za ka taɓa wutar lantarki, ai yana shocking, ƙila ma har ya halaka mutum. Wannan tasirin na wutar lantarki kenan. Amma misali shi ƙashin kanshi yake da tasiri? A'a, Allah ne ya so hakan ya ƙaddara. So ba ana kora tasirin abu ba ne. Za ga wani kuma sai ya taɓa wa wanda zai same shi, shi kuma haka Allah ya shi, wuta baya mai shakki. To saboda haka ba ana kora tasiri ba ne, akwai tasirin abu, amma tasirin bai yiwuwa sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka abinda muke ƙoƙari mu ce shine, tunda mun tabbatar hadisi ya tabbata, ayoyin Alƙur'ani sun zo da maganan maita da hassada suna tasiri kuma suna cutar da ɗan adam, kuma akwai cututtuka da yawa da maita da hassada ke haddasawa. To lalle yana da kyau mu yi dubi akan addu'o'i da azkar da yadda za mu kare kanmu daga waɗannan abubuwa masu cutarwa. Alal misali, wata rana ya zo a ruwayan hadisi cewa wata ran mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah cewa kana jin ciwo? Sai ya ce na'am. Sai ya ce to ka karanta wannan addu'a. Sai ya ce bismillah urqika min kulli shay'in yu'zika min nafs min sharri kulli nafsin aw ainil hasid Allahu yashfika bismillah urqika. Mala'ika Jibril da kansa ya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ruqya, wanda daga a ciki za mu ga cewa an nemi tsari ne dangane da maita da kuma hassada. Sannan ya zo cewa wannan ayan da take cewa min sharri hasidin iza hasad da Allah subhanahu wataala ya umarce mu, to yana nufi ne cewa sharrin mai hasada idan ya hasada, wannan yana magana ne akan illa da hasada ke yi da cutarwanta. Saboda haka kenan a taƙaice Akwai matsa kuma wani hadisi annabi yake cewa al'ainu haqqun law kana shay'un sabiqul qadar la sabaqtahu al'ain, cewa maita gaskiya ne, da akwai wani abin da zai riga kaddara to da maita ne. Akwai ruwayoyi da yawa da suke cewa maita na kisa, yana sanadi kaza, yana zama sanadin rasuwar mutum, sanadin hasaran dukiyar mutum da sauransu. Akwai bayanai da malamai suka yi akan wannan, akwai kuma hadisai da yawa. So kenan a tunna suna da wayannan illoli din, annabi bai bar mu haka kurun ba, sai da ya mana ishara. Malamai ba su bar mu haka kurun ba, sai da suka ba mu mafita, suka ce ga irin abubuwan da za mu riƙa yi mu kare kanmu daga sharrin maita da kuma hasada. Daga ciki waɗanda suka fi tasiri shine yawaita karatun Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas shine qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq zuwa ƙarshen sa. Haka Suratul Nas. Ana son mutum ya yawaita karanta wa'annan surori, suna da matukan tasiri wajen samun kariya daga maita da hasada. Duk wanda ya riƙe su yana karanta kowane lokaci, tabbas maye ko mai hasada ba zai iya cutar da shi ba. Daga cikin surorin da ake karanta akwai su ƙarshen Suratul Baqara. Ƙarshen Suratul Baqara ita ce amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi har zuwa ƙarshen sa, har zuwa wala tahmilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Idan mutum na yawan ta karantawa, su ma ayoyi ne da suke zama kariya daga sharrin maita, hasada, hadda ma jinnu, duk wanda ya riƙe su yake karantawa. A masu bibiyan mu, kuna iya, za mu ajiye muku link na Telegram ɗinmu. Mun sassanya wa'annan addu'o'in, kuma za mu ƙara sa muku wa'annan addu'o'i na neman tsari daga maita. Kuna iya zuwa wurin ku yi joining ɗinmu ku ɗauka, saboda mafi yawanci mun yi bidiyo ba zai yiwu mu kawo ayoyin ba, za mu riƙa ajiye shi a Telegram ɗinmu. Saboda haka muna ba ku shawara ku shi joining ɗin Telegram ɗinmu domin samun irin wa'annan bayanan. Sannan akwai addu'a da ake karanta a ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin warhama wa min ainin lamma. Ita ma aya ce na neman tsari sosan gaske mai ƙarfi, addu'a ce kai na neman tsari wadda take da tasiri sosai. Akwai bismillah la dur ma ismu shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Akwai a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizu kunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju minha. Addu'o'in suna da tsayi, in muka ce za mu kawo duka bidiyon zai tsawo. Saboda haka abin da za mu ce shine duk waɗanda suke son neman kariya daga sharrin maita ko kuma su lalata sihirin maita, to ga addu'o'in da ake karantawa, kuma suna iya zuwa Telegram ɗinmu su ɗauka su ci gaba da amfana da shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma ku shiga wato manhajan da muka yi, waɗanda suke jin Larabci, mun haɗa wata manhaja wanda muka sa ma suna Ruqyati Shar'iyya, amma da Larabci aka yi. To wa'annan addu'o'i na kariya daga maita da hassada da yadda ake lalata sihiri daban-daban, nau'o'in sihiri, mun kawo da addu'o'i mujarrabai. Shi ma za mu ajiye muku link ɗin a wannan bidiyo, a description na wannan bidiyo. Shi ma da izinin Allah za ku iya ɗaukan wannan manhajan, za ku samu wa'annan addu'o'i na kariya. Sannan yanzu haka muna aiki na Hausa ga waɗanda ba sa jin Turanci amma ba sa jin Larabci amma sun iya karatun Hausa, shi ma muna aiki a kai. Idan mun kammala shi ma za mu sake muku. Ku ci gaba da bibiyan Alwahada Global Herbal Services domin samun karatuttuka na abin da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, insha Allahu. Kuma muna tunasar da waɗanda ba su mana subscribe ba da su daure su sa mana alamar subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin su riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da faɗakarwa da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa.